Siyasar jihar Bauchi siyasa ne wanda ta bambanta da kowane siyasa a Najeriya. Domin duk wani abun da kaga ya taso a hidimar siyasa, to daga Bauchi yake tasowa. Hasali ma mutane sukan ce idan za su yi siyasa za su zo su koya daga nan jihar Bauchi, ko kuma za su yi halaƙa da mutanen jihar Bauchi, wala Allah daga nan za su ɗaura ɗan ba har su cimma abin da suke so a siyasa. Kuma kamar yadda na sake maimaita maka, ba wani mutum guda a Najeriya da zai gudanar da hidimar siyasarsa bai tuntuɓa, bai shiga lungu da saƙo na mutanen jihar Bauchi domin ya cimma gaci ba. Kuma duk wanda ka gan shi a jihar Bauchi yana siyasa, za ka samu yana da ƙofofi da dama a Najeriya. To wannan abun ya sa mutane suke sha'awan halaƙa da mutanen jihar Bauchi a hidimar siyasa.
Alhaji Nuru Abdullahi Baban Zara, mashawarci ga gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, dangane da abin da ya shafi harkar kafafen sada zumunta, wanda kai ba baƙo ba ne a wannan kafa tamu ta jaridar GTR Hausa. Shin ga mu ga ka a wannan karo, ɗan yi mana taza da tsifa dangane da abin da ya shafi siyasar ku ta jihar Bauchi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Alhaji Nura Abdullahi Baban Zara, ciyaman Ƙaura Social Media Forum Bauchi State gaba ɗaya. Wanda wannan kafa ita ne, bani mantawa, ita ne ta fara kiran wa mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya zo ya tsaya takarar gwamna a jihar Bauchi. Kuma ta yi uwa ta yi maɗaukiya har Allah Ubangiji ya kawo shi ga wannan gwamnati. Alhamdulillahi, ka yi magana a kan siyasar jihar Bauchi. Siyasar jihar Bauchi siyasa ne wanda ta bambanta da kowane siyasa a Najeriya. Domin duk wani abun da kaga ya taso a hidimar siyasa, to daga Bauchi yake tasowa. Hasali ma mutane sukan ce idan za su yi siyasa za su zo su koya daga nan jihar Bauchi, ko kuma za su yi halaƙa da mutanen jihar Bauchi, wala Allah daga nan za su ɗaura ɗan ba har su cimma abin da suke so a siyasa a jihar Bauchi. Tun daga kan, Allah ya ji ƙansa, Abubakar Tafawa Ɓalewa da suka sama mana 'yancin kai. Tun daga wannan lokacin jihar Bauchi ta samu nasarori wajen haɓaka ta fannin siyasa. Mun yi fice a Najeriya a fannin siyasa wanda babu wanda bai san mu ba a Najeriya. Kuma kamar yadda na sake maimaita maka, ba wani mutum guda a Najeriya da zai gudanar da hidimar siyasarsa bai tuntuɓa, bai shiga lungu da saƙo na mutanen jihar Bauchi domin ya cimma gaci ba. Kuma duk wanda ka gan shi a jihar Bauchi yana siyasa, za ka samu yana da ƙofofi da dama a Najeriya. To wannan abun ya sa mutane suke sha'awan halaƙa da mutanen jihar Bauchi a hidimar siyasa. To wannan shi ne abin da na ɗan gutsura maka ɗan kaɗan akan abin da ya shafi fannin siyasa.
Honorable, kusan in mun duba batun siyasar a matakin ƙasa gaba ɗaya, mu dawo matakin jiha. Shin kana ganin wannan tsari na tafiyar gwamnan ku kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Ƙwarai da gaske, har da man shafawa ma kamar yadda ka faɗa. Ba ma kwalliyan, komi da komi da ka sani wanda mace za ta fita ka ganta a matsayin mace.
'Yar 18.
To wannan mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ɗan aljanna kenan. Mujaddadi ne shi, ɗan aljanna ne shi. Domin kuwa duk mutumin da zai zo ya samu jiha tana ha'ula'i ya fitar da wannan structure ma jihar Bauchi ya dawo da ita daidaito, to wallahi abun ka faranta masa ne. Duba da na farko, zan fara da gidan da yake, wato gidan gwamnati kenan. Kowa ya gani, Kashim Shettima shi ya zo ya buɗe wannan gida, shi kansa ya yi mamakin ganin wannan gida. Sannan kuma ba ni mantawa, kafin buɗewa, Babagana Umara Zulum, gwamnan Maiduguri, shi ne ya ɗaba ɗan ba na wannan gyaran gidan gwamnati. Shi kansa da ya dawo ya zo ga gidan gwamnati, abin ya ba shi mamaki, saboda bai taɓa ɗauka gidan gwamnatin ta kai haka ba. Babu abubuwan da baka, duk abubuwan da baka tunani akwai shi a cikin wannan gida. Kuma an gyara shi, kuma har gobe da nake magana da kai ana ci gaba da gyaran gidan gwamnatin jihar Bauchi har gobe. Ana ci gaba da gyarawa. Bayan ma an gyara an kuma buɗe offices suna shige, akwai layin wajen da gwamna yake kwana, nan ma ana ta kan gyara shi. To.
To bayan wannan, in ka duba structure, an buɗe hanyoyi bila adadin a jihar Bauchi. Don ranan bani mantawa, akwai shi mai MC na gwamna yana faɗan hanyoyin mai girma gwamna da ya ce in tsaya a nan ko in ci gaba, saboda hanyoyin suna da yawa wanda mai girma gwamna ya yi gaskiya. Shi kansa a cikin hanyoyin da yake karanta akwai yanda bai karanta ba ma. To
Hakan na nufin kun dame 'yan siyasar jihar Bauchi kenan gaba ɗaya?
Ai ba wanda bai damu ba ma. Ai daga APC ko PRP ko wata party ko Labour ko waye da sauransu, wallahi tallahi sai dai mutum kawai ya sa hasada ba adawa ba. Amma ya san cewa mai girma gwamna ya yi fice fiye da kowane gwamna da ka sani. Tatari Ali ya yi iya nashi ƙoƙarin, sun kawo structure da shi da Allah, dukkan su marigayi ne, da shi da Baba Ajiya. Amma wallahi tunda mai girma gwamna ya zo ya ɗauki wannan tsari, yanzu abinda masana suke faɗa a hidima ta siyasa ta Najeriya, babu kamar mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi a jihar Bauchi, domin shi ɗan gida ne, ya san jihar, shi ya sa ya ɗaura ɗan ba don ya gyara jihar. Ba ya zo don wani abu ba ne, ya zo don ya gyara jihar Bauchi ne, ya maida ita sahun yadda take. Ka duba, ya zo ya samu kiwon lafiya, ya saka mata state of emergency. Kai da kunnen ka ji abin da kwamishina gaya maka. Sannan kuma haka kamar yadda ya sa state of emergency a layin lafiya, haka ya saka emergency a layin ilimi, domin mai girma gwamna ya gyara makarantu sama da 300 da wani abu. Sannan ya samar da block da kuma kayayyakin aiki. Sannan bayan wannan, mai girma gwamna ya gina modern primary school guda uku a jihar Bauchi. Ya gina a Dagauda wanda take Damban, ya gina a Itas Gadau wanda take Gaɗau, sannan ya gina a cikin Duguri wanda take Alƙaleri Local Government. Kuma makaranta ne na gani a faɗa, domin komi akwai a cikin makarantar. Ana faɗan makarantar babu irin ta a Najeriya. To kaga kuwa duk mutumin da zai kawo maka wannan abun, ai ina ga ya cika ka ɗauke shi a matsayin ya san me yake yi a harkar ilimi. To in ka koma wata harka, wata layi daban, misali mu ɗauka layin noma, mai girma gwamna ya tashi mutane musamman, ya sa suka je suka yi course a Abuja domin su inganta harkar noma. Sannan bayan wannan an sake tura wasu su je su yi course domin yaya da a yi a haɓaka noma a jihar Bauchi. Sannan ya zo a layin kasuwanci, ya zo ya gyara IBB Square saboda a samar da aka yi trade fair a wajen, wanda kowane building aka yi shi, shiyarmu da muke da shi guda shida ne. Muna da Bauchi, muna da Gombe, muna da Yobe, muna da Maiduguri, muna da Adamawa, muna da Taraba. To waɗannan kowanne akwai building ɗinsu kuma akwai hoton gwamnansu. Haka aka yi trade fair aka gama, wanda babu irinta a North East gaba ɗaya. Su kansu gwamnati da suka zo suka gani abin ya ba su sha'awa, ya ba su mamaki, don su suka buɗe. To kaga ko duk mutumin da zai maka wannan ya ɗauki hanya ne sumɓal don ya gyara jihar Bauchi.